نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da kawo muku fatawoyin azumin watan Ramadan bisa koyarwa Alƙur'ani da Sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu ci gaba da amsa tambayoyi. Shin mutumin da yake fama da ciwon ido zai iya sa magani ko kuma za a iya yi masa aiki a idonsa alhalin yana azumi? Wanda ya samu kansa a wannan halin zai iya ɗiga magani a idonsa ko sau nawa likita ya ce masa ya ɗiga, ko da yana azumi, sannan za a iya yi masa aikin ido ko kuma ko da ya ji ɗanɗanon maganin a maƙogwaronsa, matuƙar dai bai wuce ba. Kamar yadda ya gabata a cikin maganar Imamu Hassan al-Basri da sauran manyan malamai. Haka shi ma mai ciwon kunne in ya tabbatar ruwan maganin ba zai wuce maƙogwaronsa ba, to zai iya amfani da shi. Shin mai fama da ciwon asma zai iya shaƙar maganinsa na inhaler alhalin yana azumi? Manyan malamai sun tabbatar da cewa babu laifi dangane da yin amfani da maganin shaƙa na asma ko turare. Duk wani magani da ake iya shaƙa, matuƙar dai maganin iska ne ba ruwa ba ko abinci, babu komai a kai kuma babu laifi ko da kuwa mutum ya ji ɗanɗano a maƙogwaronsa. Menene hukuncin wanda ya bayar da jininsa alhalin yana azumi? Idan har ɗaukar jinin ba zai raunana jikinsa ba har ya kai shi ga shan azumin, to babu komai, domin babu wani dalili da ya hana yin hakan. Dalili kuwa shine yin ƙaho fitar da jini, gashi kuma an tambayi Anas bin Malik cewa akuntum takrahuna al-himama lis-sa'im? Qala la illa min ajli ad-da'af. Ma'ana, shin kuna ƙin yin ƙaho ga mai azumi? Sai ya ce a'a, sai dai idan ana jin tsoron yin ƙahon zai sa jikin mutum ya yi rauni. Haka kuma hadisi ya tabbata cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho alhalin yana azumi, kamar yadda ya zo daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce, ihtama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Ma'ana an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaho alhalin yana azumi. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin karanta tambayoyi da amsoshinmu, sai Allah ya haɗa mu a lokaci na gaba.